Ranki daɗe, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Ibrahim.
Barka da wuni, ya wuni lafiya, ya gida?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Ƙoƙari ai yana wurin ku, ranki daɗe. Alhamdulillah Allah.
Allah ya taimaka ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbal alamin. Kamar dai yadda aka saba, kowane wata kamar tsarin da kuka yi mana, kowane wata a zo da lissafi abin da aka samu kuma abin da ya fita, abin da ya fita ya shigo. To shine insha Allahu muka zo domin kawo muku wannan lissafi insha Allah.
Masha Allah. Sai mu lissafa mu gani tsakanin kamfanoninmu da shagunanmu da masana'antunmu ribar nawa aka samu.
Ƙwarai kau, gaskiya ne. To alhamdulillahi, kamfaninmu da yake a Ingila a wannan watan mun samu nasarar samun ribar naira 8,648,000. Kamfaninmu da yake Ingila, insha Allah. Sai kuma kamfaninmu na China, shi ma alhamdulillahi ya kusan ribar da muka samu a cikin wannan watan ta kusa kai na kamfanin da aka samu Ingila, domin shi an samu ribar 7,944,000.
Masha Allah.
Eh, insha Allah. Yauwa, to sai shi na India. Na India ma mun samu ribar 6,500,000. Kamfaninmu da ke Ingila, ina India. Insha Allah. To ranki daɗe, idan muka dawo gida Najeriya, kamfaninmu su da yake kun san kun ce a haɗe jimillar kamfanonin gaba ɗaya na ainihin ribobin da ake samu na Najeriya. To shi ma na Najeriya mun samu ribar 9,356,000 na Najeriya kenan, insha Allah. Yanzu takardun da suka rage hannuna na gidajen nan ne da kuka bada a giggina, waɗanda za a bada haya, da kuma dai wanda kun ce in aka duba da raunin mutum da za a iya bashi ya zanna har ya mallaki nashi. To su already ana cikin aikin su ne. Sai su kuma na shagunan waɗanda ake bada haya, su wannan an riga an gama su, su ga takardun su nan, shaguna sun riga sun zama ready insha Allah.
To alhamdulillah.
Correct. Wannan shine lissafin mu na wannan watan insha Allah.
Allah ya taimaka.
Amin ya rabbal alamin.
Sannunku da ƙoƙari, Malam Ibrahim.
Ranki daɗe.
Na ga fa kuna ƙoƙari sosai.
Ranki daɗe.
Kuma na ga kamar yanayin aikin nan, na ga kamar aiki ya muku yawa.
To.
So da na yi tunanin a samu wani wanda za a haɗa ku da shi wanda zai riƙa taimaka muku.
To.
Saboda a ɗan samu sauƙi cikin al'amura.
To alhamdulillah, ranki daɗe, gaskiya na ɗan yi wannan tunanin. To kuma sai ya zama na cewa gaskiya ba zan so in bijiro muku da shi haka nan kawai ba a karan kaina. Shi sanya ma dai ban gaya muku ba, dai share dai a dai ci gaba da ƙoƙartawa yadda ake yi da. To amma alhamdulillah, tunda Allah ya sa kun yi magana yanzu, to insha Allah yadda kuka ce ɗin. Insha Allah.
Insha Allah. Akwai wanda muka yi magana da shi. Insha Allah zan haɗa ka da shi, sai ku yi magana da shi, sai ku sanya za ku yi.
To masha Allah, alhamdulillah.
Sai a taya mu da addu'a.
To amin, amin, insha Allah.
Mai amana da alƙawari da juriya.
Amin, amin.
Za a zo a gudu tare a tsira tare.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai ko.
Godiya sosai.
To masha Allah.
Taimaka ya ba mu sabati.
To amin, insha Allah.
Sannan kuma ya magana gidan TV ɗin nan?
To alhamdulillah, shi nake ta so ba in yi magana na sha'amci. Gaskiyar magana, maganar gidan TV nan naku na UG Channel TV, to alhamdulillah za a ce gaskiya aiki yana tafiya yadda ya kamata.
To alhamdulillah.
Ta ina muke gane wannan? Ta yanayin yadda al'umma ke bibiya. Don wani ma baka taɓa zato baka tsammani yana bibiya, sai in ta bada magana, ta yi magana, sannan sai ka gane cewa eh, wannan yana bibiyan wannan gidan TV. To ta nan muka gano cewa lallai ayyukan su alhamdulillah suna tafiya yadda ya kamata. Domin daga cikin ayyukan su kwanan nan mun ga sun shirya ziyara da suka kai wa Malam Yakubu Yahaya, sun kai mishi ziyara da ke a garin Katsina. Eh, mun ga sun shirya sun kai mishi ziyara. To kuma washe gari ne kuma muka ji su a Kano kuma sun je sun kai ma Dakta Sanusi Abdulkadir.
Irin wannan ziyarar ne.
Gaskiya kam.
To alhamdulillah, gaskiya aikinsu yana tafiya sosai yadda ya kamata.
Alhamdulillah.
Gaskiyar magana, ƙwarai ko.
Allah Ubangiji ya taimaka mana.
Amin.
Allah kuma ya ba mu sabati.
Amin ya Allah. To kuma amma dai yadda na ma abin gannan, kamar akwai mu'tamar ɗin da suke shiryawa.
Okay.
Eh, ko cikin satin nan ne, to shi duk dai zai, ƙwarai ko.
An ce UG Channel za ta gudanar da mu'tamar na ƙasa gabaki ɗaya.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Na ji kamar an ce za a yi shi ma a birnin Kano.
Eh, haka ne, ƙwarai ko, za su yi shi a Kano ne.
Allah ya kai mu lafiya.
Amin. Wannan lallai zai taimaka ma ma'aikatan nasu su ƙara sanin me suke yi da kuma ƙara ƙulla alaƙa tsakaninsu.
Gaskiya kam, da tunatarwa da faɗakarwa akan shi aikin.
Gaskiya ne, ƙwarai ko.
Sosai. Kowa akan turbar da aka ajiye shi ya ƙara ƙaimi da kumaji sosai akan lamarin.
Gaskiya. Gaskiya ne, ƙwarai ko.
Gaskiya ina jin daɗin yadda suke ayyuka sosai, kuma insha Allah zan musu babbar kyauta. Mu je fidda magana kici.
To, gaskiya ina jin daɗi yadda suke gudanar da ayyukansu sosai da sosai, saboda ni ma ina bibiya. Kuma insha Allahu ina nan a shirye nake, zan musu babbar kyauta in Allah ya so ya yarda.
Gaskiya alhamdulillah, a gaskiya na taya su murna. To ai dama alhamdulillah, dama ai ku in ma dai akwai wanda ya kamata a ce yana bibiya, to bayan ku yake. Ku ne ya kamata mafi cancanta da a ce kuna bibiyan su a kowane lokaci, ko ba komi suna aiki ne a
Hasken DJ ya bayyana, murna muke yi. UG Channel TV, barka da sauka.
Hasken DJ ya bayyana, murna muke yi. UG Channel TV, barka da sauka. Hasken DJ ya bayyana, murna muke yi. UG Channel TV, barka da sauka.
Yanzu malam ba ka da haƙuri.
Haƙuri me zan yi? Ba haƙurin da zan yi. Shekara da shekaru, ka san baka da ko naira. Za ka kama gida wajen 100,000.
Insha Allah, ƙarshen wannan Insha Allah.
Baka da ko naira. Ba abin da zan yi. Ba abin da za ka ba ni to. Ka je ka ban guri na ce. Sau nawa ne ke ma haƙuri? Yau ban yi haƙuri. Ba abin da zan yi. Ba abin da zan ma. Ɗauki, wuce. Ba abin da zan yi. Kai, ka sake dawo min gida. Kai ka gina min shi. Ka san yadda na gina shi? Eh?
Ya hana. Allah. Uwar gida, yanzu ya za a yi? Yanzu ina za mu, ina muka nufa?
To, mai gida, yanzu ya za mu?
To uwar gida, ni ma na rasa ina za mu, ya za mu yi? Kin dai ga wani ya da muke zana an kore ba san inda za mu ba yanzu.
To sai nake ganin ko ka kira nan bawan Allah wanda ya taimaka mana da ka kwanta asibiti, ko za mu samu taimako wurin shi.
To ai uwar gida, na ga wani al'amari wanda ya shafa asibiti lafiya. Ya taimaka mana kuma yanzu na ƙara matsa mai.
Eh, duk da haka na aka ga ya baka lamba, ya ce idan wani abu ya taso ka tuntuɓe shi, ka tuntuɓe shi dai ka ji na za a yi.
To, bari in jaraba in gani, bari in jaraba. Kai, rayuwar nan yanzu in baka da shi ba mai baka. Kai. To, a bar Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Baffa.
Barka da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyali?
Lafiya lau.
Masha Allah, mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Yawwa. Daman wata magana ce ta zo da ni, na ce bari in yi maza in zo domin in gabatar da ita a wurinku.
Insha Allah.
Daman akwai wata Hajiya Kubra, wannan 'yar kasuwa ɗin nan. To shine aka yi man tayi na tana buƙatar in je in taya manajanta aikace-aikace na kamfaninta.
Na'am.
Saboda aiki ya yi masa yawa.
Na'am.
To shine na ga babu abin da ya dace in zo in fara neman izini da kuma a sanya mana albarka da kuma shawarwarin da za a bamu. Wannan shine maƙasudin zuwa na wajen ka, Baffa.
Insha Allahu ta'ala. Muna gode wa Allah ta'ala da har Allah ta'ala arzuta mu da 'ya'ya waɗanda za su zo su nemi shawara idan sun ga wani aikin alheri ya taso. To insha Allah wannan dai ta ɓangaren izini sai mu ce mun ba da izini ɗin. Wannan ta ɓangaren shawara, to shi mahaifi bai wuce dama ya ba da shawara akan a yi gaskiya, a riƙe amana, a cika alƙawari, a kiyaye dukkan mu'amala ga abokin mu'amala ɗin. Wanda duk ya neme ka da aikin alheri, to alhamdulillahi ya wajaba gare ka abubuwa ɗin, ma'ana kiyaye ainihin haƙoƙin mutum da mutuntaka tai. Insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya taimaka. Allah ta'ala ya taimaka. To insha Allahu. Allah ta'ala ya taimaka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Ibrahim.
Ranki ya daɗe.
Barka da zuwa.
Barka da wuni.
Barka da ya gida? Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah, mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Kamar yadda ni maka bayani dama na ce maka akwai wanda muka yi magana da shi.
Ƙwarai.
Zan haɗa ka da shi akan ya zo ya riƙa kama maka wurin tafiyar da Harkokinmu na kasuwanci da sauransu.
kasuwanci, ƙwarai, gaskiya ne. Ƙwarai.
To insha Allahu ga Malam Ahmad.
To masha Allah. Malam Ahmad, Barka da wuni.
Alaikum. Ya gida?
An wuni lafiya?
Ya aiki?
Ya gida?
Masha Allah.
Alhamdulillah, sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Na ji daɗin ganin ka.
Masha Allah.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
To insha Allahu ga yana sai ku je ku san yadda za ku yi dai tsakaninku.
Gaskiya ne.
Insha Allahu duk yadda abubuwan suke sai a gwada mashi.
To insha Allah.
Insha Allahu.
Allah ya yarda.
Da fatan Allah ya taimaka mana.
Amin, amin. Al'amari ya yi gaskiya.
To masha
Ah, waye?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum. Ah, Malam Musa. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Barka da shigowa. Ɗauko kujera zauna, ɗauko kujera. Ɗauko kujera. Sannu da zuwa, Malam Musa. Sannu da zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kana lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Lafiya lau, alhamdulillah. Ya kake?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya Wallahi ko muna nan, Musa.
Wato ana nan ana ta yin dudduba To masha Allah.
Ya su baba da mama?
A alhamdulillah.
Da baba haka?
A gaskiya duk suna lafiya.
To masha Allah.
Na'am.
Madalla, barka da shigowa.
To insha Allah.
Ah, wannan dalilin da ya sanya na kira ka a daidai wannan lokaci shine ka san dai dama kai ne abokin shawarata.
Na'am, honorable. Gaskiya ne.
Duk wani abubuwa haka da yake tasowa na wasu maganganu kai nake gayyatowa kana zo muna yi da shi, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ah, abin da nake so yanzu shine akwai wannan Hajiya Kubra ta garin nan, ka santa. Wannan shahararriyar attajirar nan 'yar kasuwa.
Hajiya Na gane ta, 'yar kasuwan nan.
Yawwa. To ita ce na gani kuma haka na ji na natsu da hankalinta da tunaninta da yadda take gabatar da duka hulɗoɗinta.
Gaskiya ne. Na'am.
To shine na ga ya kamata ya kasance mun haɗa alaƙa da ita ta aure.
Subhanallah.
Wannan shine dalilin da ya sanya na kira ka, saboda na san kai ne abokina kuma komai ku za ku shiga cikin lamarin. Saboda haka yanzu ina buƙatar shawarwarinka da kuma yadda za a hudo ma lamarin.
Wai kai shawarar zaka je ka nemi Kubura?
Eh.
Gaskiya wannan, to bari ka jin gaya ma. Wallahi kaga dai duk girman gwamna, ai shugaban ƙasa. Ka dube shi ka gani, sannan kuma ya je neman aurenta. Bata ko
Kuburai?
Kuburai, ina irin wannan masu manyan kuɗaɗen nan. Duk sun zo aurenta. Wallahi bata saurare su ba, ta ce kai ni ku ƙyale ni. To don haka duk muna da kimar mu a ƙasar nan, honorable, ana ɗan ganin mu da mutunci.
Mu je mu ma a watsa mu ƙasa a ido, mu ba mu san irin abin da za a yi mamu ba, saboda kaga mu dai ba mu kai shugaban ƙasa ba.
Amma ai muna da kuɗi ai. Akwai kuɗi.
Kuɗi ka san ba kowane ba komai suke saye ba.
Yanzu wannan zamanin?
Eh.
Okay. To.
To don haka tun muna da sauran mutuncin mu, kaka je ka jawo mamu mu ma cikin gari a dinga kallon mu ana zagin mu. Ko kuma ana watsa mu duk inda muka je a ce ai wancan honorable shine ya je neman wannan hajiye ba a bashi ba. Ta ci ta bata ma abin ga kaga nan kaga duk lungun da muka shiga ba kamar zaɓe yanzu ya matso. Kuma mu je mu yi magana a ce ai mu ne muka je neman aure ma an hana mu, duk kuɗaɗen mu an hana mu. To ina ga mun je abin ga kuma kamfe. Tun da kwanda kan mu je kamfe ɗin mu za mu samu.
Kai, of course.
Yawwa, amma muka je yanzu suka ɓata mamu lissahi kaga komi.
Of course, na yarda da wannan shawara taka.
Abin ga yawwa to.
To shikenan, ba komi. Tunda ita haka ta zaɓan ma rayuwarta ba damuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum salam wa rahmatullah.
Ranki ya daɗe.
Malam Ibrahim.
Barka da wuni.
Barka da zuwa.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, ya gida? Wa rahmatullah.
Hajiya.
A malam, barka da zuwa. Lafiya lau.
Ina gajiya.
Tashi hau saman kujera.
Ai, haka Hajiya.
Alhamdulillah. Eh, lafiya lau, hau saman kujera ka zauna.
Matsala.
Zauna in ka so, ba damuwa. Insha Allah. Sannu da zuwa.
Yawwa Hajiya.
To masha Allah. Hajiya, kamar dai yadda muke magana da ku a jiya, wannan bawan Allah sunan shi Malam Sani.
Okay.
To Allah da ikonsa yana daga cikin mutanen da kuka biya ma aiki a asibitin nan inda aka yi masu aikin ƙwada cikin mutum 10 ɗin nan.
Allah, eh.
To yana ɗaya daga ciki.
Allah sarki.
Alhamdulillah dai lafiya lau, an samu sauƙi.
Masha Allah.
To kuma
Sannu, ya ƙarfin jikin?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya.
To wani hanzari ba gudu ba, abin da ke faruwa jiya jiya yake samuna yake ce man da yake gidan da yake zamne haya yake yi. To kuma an dai san yanayin yadda ƙasar take yanzu.
Haka ne.
Sai ya zama na cewa ba a iya samun biyan kuɗin wannan hayar ba na wannan shekarar. Kuma ma dai ba wani lokaci aka ɗauka ba, tunda ina ga duka bai wuci sati ɗaya ba ne da ƙarewar kuɗin nashi. To amma dai har ta kai ga dai shi mai gidan inda yake zanne ya yi mashi fatali da kaya, abin ne ba daɗi. An watso da kaya da iyali dai duka dai waje. Wallahi ba daɗi gaskiya.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi to shine wanda na yi muku magana na ce to za mu zo wurinku a gaya muku duka abin da ke faruwa.
Allah sarki. Kai, ban san me mutane suka ɗauki duniya ba.
Wallahi sun ɗauka kila an zo duniya ne shi kenan kawai.
Wallahi mutane su ta yin abu, shi fa wanda Allah ya ba arziki ba ya ba shi ba ne ba dan ya ci ya cinye shi kaɗai. Allah ya baka ne dan ka taimaka ma sauran al'umma.
To ai Hajiya, ku ne dai kuke da wannan tunanin.
Gaskiya ban ji daɗi ba.
Kuke da wannan tunanin.
Ban ji daɗi ba gaskiya.
Saura ai ina.
Cikin ragowar gidajen nan namu akwai wanda ba a saida ba?
Eh, akwai wannan gidan wanda yake nan yankin Tudun Matawalle. To shi ba abin ganin ɗin shi ba, shi ma sakamakon wanda aka ba odan glass glass ɗin da za a sanya ma gidan bai ida kawo su ba ne.
Okay, to masha Allah.
Shi ya sanya har yanzu ya ɗan yi jinkiri.
To masha Allah, to ai jinkirin ma ya zama alkhairi.
Amma dai ko jiya mun ƙara magana da shi. Eh, gaskiya ne.
Ya zama alkhairi. Insha Allahu ba damuwa. Shi wannan gidan ɗin tunda Allah bai sa an riga an saida shi ba, ana iya a bashi makullan gidan da takardun gidan.
To
Sannan kuma sai ka bashi miliyan 5. Sannan kuma gyare-gyaren da suka rage wanda ba a yi ba sai a ƙoƙarta da Allah sai a gyara mishi. In aka bashi miliyan 5 ɗin kuma sai ya je ya ja jari, sai ka ci gaba da kula da iyali.
Na gode, na gode Hajiya. Allah saka da alheri. Allah ya ƙara arziki Hajiya.
Ba komai.
Ubangiji Allah kawar idan maƙiya.
Ba komai insha Allah ba damuwa, kar ka damu.
Allah saka da alheri.
Ba komi, ba komi, haba, haba, menene kuma? Menene na kuka? Haba, ba wani abu dan Allah.
Kar ka damu,
Ba komi wallahi. Eh, ai, ba komi.
Allah ya ƙara arziki.
Idan Hajiya ce ta riga ta saba.
Allah ya ƙara ɗaukaka Hajiya.
Ba komi.
Allah ya rufa asiri.
Allah ya saka da alkhairi Hajiya. Bari mu je in raka shi.
Ba komai.
Ba komi. Mu je, mu je Malam Sani. Ba matsala. Mu je.
Tashar UG TV ta al'umma ce, ta al'umma ce. Tashar UG ke tasha ta alkhairi. Shirye-shiryenki kullum muke buri.
Shi fa gaban shi ba ta da kyau. To ina kai, mutane na cikin bala'i, ina gaban mutane gaban da
Ya Allah.
Mutane na ai da ka ga yanayin mutane kai ka san akwai matsala.
Ana farin ciki.
Da ka ga yanayin mutane kai ka san
Assalamu alaikum. A'a, abokina na kaina. Allahu akbar.
Ahmad.
Rayuwa kenan.
Barka da shigowa.
Kwana da yawa.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Allahu akbar.
Wallahi kun bace.
Ashe da rabon za a gana.
Wallahi tallahi.
Wallahi muna can ana.
Na ji labarin an ce ka samu aiki a binni ko can kamfanin Hajiya Kubra, ya kasuwan nan da muke ta samun labarin ta.
Wallahi Allah ya azurta mu da samun aiki a wajen.
Alhamdulillah, Ubangiji Allah sa alkhairi.
Amin.
Allah sa a gama lafiya. Allah mai da mu damshin ku.
Amin.
Allah sa mu yaba albarkacin
Ai inda za a yi addu'a to lokaci ne.
Gaskiya ne.
Za ka ga kawai Allah ya abin nan ɗin mutum.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Allah ya albarka.
Masha Allah.
Kuma gashi na ga har ga mashin nan ma har ka siya.
Allahu akbar. Wannan mashin wai babba muka kawo mawa domin saboda hidima.
Ikon Allah.
Shi ma a ɗan abin nan ɗin shi.
Alhamdulillah, daula ta sauka.
Wallahi tallahi. Masha Allah.
Shi ma abin ya fara yi.
Masha Allah, masha Allah.
Ubangiji Allah sa alkhairi.
A sanya mu dai cikin addu'a domin addu'a ku ita ce ta kai mu ga wannan matsayi.
Insha Allah.
Allah ya taimaka.
Muna godiya, muna godiya.
Allah ya tabbatar da alheri.
Masha Allah, masha Allah. Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam wa rahmatullah.
Ranki ya daɗe, na yi shiri har ma zan tafi aiki sai na ji kiranki. To shine sai na ce bari in zo in ji me ke faruwa kafin in tafi wurin aiki.
Masha Allah, wannan gaskiya ne. Dama na kirawo ka ne in yi maka godiya akan harkokinmu na kasuwanci. Na ga tun da ka shigo ma'aikatan nan tamu gabaki ɗaya abubuwa suna ta canzawa, alhamdulillah. Sannan kuma Malam Ibrahim ya zo min da magana cewa ma mutane suna ta tururuwa akan suna zuwa suna son kowa dai yana kwaɗayin yayi kasuwanci tare da mu. So kaga wannan ci gaba ne wanda aka samu, wanda kuma ta dalilin zuwan ka wannan ci gaban ya samu sosai. Saboda haka muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ina gani kamar ba ta dalilina ba ne. Wannan abu ne daga Allah, ba ta dalilina ba. Kawai dai sai dai mu taru mu gode wa Allah da ya kawo wannan tasilata.
Haka ne. Abu ne daga Allah, amma kuma kai ma da gudunmuwarka. Saboda ka ba da gudunmuwa 100%. Saboda abubuwa gaskiya suna tafiya yadda ake so. Saboda haka muna godiya sosai. Insha Allah.
Ba matsala. Bari in tashi in tafi.
A'a.
Saboda akwai ma'aikata na can na jiran mu, saboda kiran yana da muhimmanci shi ya sa muka kawo wannan ziyara. Insha Allah zan je in sallame su. Insha Allah.
A'a, kar ka tafi mana. Bismillah, ga kaya nan aji kuma saboda kai. Na ga baka ci ba.
Anya, nawa ne kuwa?
Eh, insha Allahu. An ajiye tun ɗazu baka ci ba, ko sai na ɗauko maka?
Yanda aka yi daidai ne.
Bismillah.
An gode.
Masha Allah.
Bari in je saboda in sallami ma'aikata kar a shiga haƙƙinsu.
A'a, ba matsala, za su jira ka. Ka ci a nan. Bismillah.
Yawwa, to ka gani Malam Sani, ka ga lungun nan. Ka ga lungun nan, ka dai ga santa, babbar santa. Wallahi a sosai ma, alhamdulillah. To ka dai ga, to ka ga gida fa. Ka fa ga gida. Shine wannan gidan, kwanta da hankalinka, ai sai ma mun shiga.
Kai Allah.
Kyau, sai ma mun shiga. Ya Allah. Amin, ai baka da matsala.
Amin, amin.
A ƙara yi ma Hajiya guda da Allah sai ina godiya sosai.
Eh, wallahi ko ka dai gani, Ka gani.
Yanzu wannan gidan shine na
Shine wannan gidan naka. Wallahi ko zo, bismillah, taho. Shigo, shigo. Shigo da kafar dama. Shigo, shigo, shigo da kafar dama. Eh, bismillah, bismillah, shigo, shigo. Shigo. Ai to ka dai gani. Ka ga gida. Shigo, shigo. Mun fara gabatar da kai nan ko? Kaga ɗakin ka nan guraren.
Har ɗaki na.
Eh.
Allah ya ƙara arziki.
Ka gani.
Saka wa Hajiya da alheri.
Nan dai ai ya ishe ka, ga kewaye.
Yo, ai ba nan ba. Ko kewayen kaɗai ya isa in yi rayuwa.
To ka gani, ga kewaye, ga ka gani.
Kai.
Zo mu je ka gani.
Yanzu nan ne aka bani?
Eh, nan ne, a'a. Ka falka da kyau sosai. Zo ka ma gani, zo ka ma ga ɗakin. Ya.
Allah ta'ala ƙara arziki.
Amin, amin, amin. To ka gani.
Tun na ga ɗaki.
Eh, nan ciki da falo ake cewa.
Nan shine ciki, nan ne falo.
A'a, wancan dai shine falo, nan shine ake ce ma ciki din, ana ce masa room and falo.
To ai abu da
Eh, to kaga ga kuma toilet.
Har kewaye.
Eh, har da kewaye cikin shi.
Alhaji, na gode.
A'a, ba komi, ba komi.
Na gode, Allah ƙara
Ba komi wallahi, ai yi wa kai ne, zo ka ga gurin, ai da yake ɗaki biyu ne.
Yo, wannan shige shige baka sani ba, wani ai kace sai da mutum za a
Ai. Ko? To ga dai ga gudan ɗakin shi ma.
Shi
Shi ma dai irin wancan ne. Eh, shiga, shiga ka gani, ai naka ne ai.
Ga falo, ga kewaye.
Ai, to ka gani.
Alhaji. Wuri yayi, Allah saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Allah ƙara arziki.
Amin, amin ya rabbi.
Nan zan maido iyali.
Nan za ka maido su. To ka dai Eh, sosai ma.
Wani hannun ga Allah baiwa ne.
Sosai ma.
Wani hani ga Allah baiwa ne.
To ka dai gani.
Yanzu gashi ba in ka shigo ba ƙasa ko ina ras.
Lafiya lau, ga nan ko ina tile ka gani. Amma da damar ko da yake dan dai kar ta ga a ce an yi sabon gida yanzu kuma a ce bari a kawo mata abokin zama da ce ma da dama.
Allah ya sanya aka samu faraga ai.
Ko to ba za ta ce komai uwar gida kawai ce ni na ba da shawarar nan, kada a gaya mata a ce ni na ba
wancan kan take cewa ai alhajin da mutumin kirki.
To ka gani, kada kuma A'a, baka san halin mata ba, kada ta canza ma fuska.
a ƙaro wata.
To shikenan. Amma daidai da haka dai ba sai an gaya mata ba.
Yanzu wuri kai, Allah saka da alheri Alhaji.
Yauwa, yanzu kamar yadda na ce maka, glass glass ɗin nan su ne ke ba a sanya ba. So already mun riga mun gama magana da wanda zai sanya su.
To yanzu Alhaji
Zai zo a sanya a dudumi har kwayaye duka sai an sanya maka. A'a, yo wani irin buhu ana zaman lahiya. Glass glass su za a zo a sanya maka.
Na tura wannan.
Na tura wannan, yauwa, ka gane su kenan.
Ai na taɓa na je gidan wani abin da na je gadi wani gida.
To su. To su duk za a sanya ma can, ga kicin, ga kewaye duka.
Kuma ga rijiya.
Ga rijiya. Lahiya lau.
Alhaji, Allah saka da alheri.
Amin, amin, ai ba komi wallahi.
Ni dai yanzu gashi ina son Malam Ahmad. To amma kuma ina tsoron tunkarar shi gadan-gadan. In gaya mashi buƙatata. Saboda ban sani ba ko akwai wacce ya fitar a matsayin matar da zai aura. To amma gaskiya ina son Malam Ahmad. Saboda irin yadda na yaba da hankalin shi da kuma amanar shi da kuma ƙoƙarin shi. To amma gaskiya dole zan je in samu Mariya mu yi magana da ita, mu tattauna, ta bani shawara akan wannan lamari, mu ji ya za mu hudo ma al'amarin.
Takawarka lafiya sarki. Takawarka lafiya. An gaishe ka. Barka da zuwa sarki. Takawarka lafiya. Taka daidai. Allah ƙara ma lafiya. Mai martaba. An gaishe ka. Takawarka lafiya sarki. Takawarka lafiya. An gaishe ka. Barka da zuwa sarki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da zuwa, ranka ya daɗe.
Yawwa, sannun ki da zuwa, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To kamar yadda muka yi magana da ke cewa, na san mun yi magana da ke cewa saƙon Zan gaya maki wani saƙo muhimmi wanda har kika buƙaci in gaya maki ta cikin waya. To shine nake cewa gaskiya wannan ba maganar waya ba ce, saboda magana ce mai matuƙar muhimmanci. To shine na ce bari in garzayo da kaina in zo domin mu tattauna wannan magana mai muhimmanci. Na san ƙila za ki mamaki ki ga yanda matsayina yake da yanda ni ke gudanar da sarauta a garin nan, amma na wanke ƙafata har na zo wurinki. To ba wani abu ba ne, sai dai in taya ki murna in ce alhamdulillahi, domin Allah ya albarkace ki, kuma na ji a zuciyata gaskiya ina so ki kasance abokiyar zama tare da ni. Shi yasa dalilin wannan na ce maki daman maganar tana da muhimmanci, ba ta yi ba ce a waya, gwamma in zo in same ki ido da ido mu yi wannan magana. To yanzu shine na ce bari in zo, to gashi kuma na zo. To ina fatan cewa na samu karɓuwa, domin ina so abin nan a yi shi da gaugawa, ba wai wani a tsaya a jima ba. Ina so cikin lokaci a yi shi. Ina fatan komi lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Insha Allah.
To, masha Allah. Na ji kuma dukkan bayananka. So, amma gaskiya ina mai baka haƙuri akan gaskiya akwai wanda na riga na zaɓar wa zuciyata. Amma dai a yi min afuwa. Ina ba da haƙuri.
Ya salam. Yanzu kuma a cikin wannan ƙasar da nake mulka har akwai wani wanda ya hi ni kuma cikin talakawa na?
A dai haƙuri ranka ya daɗe.
Ai a tunanina ni ya kamata abu ya biyo yana so na in ma nuna sai a hankali, ba ni in nuna mashi haka ba. Ni a tunanina cewa cikin talakawa na babu wani wanda zan ma iya neman abu wai ya ji ko ya kusanto kusa da wannan abin ya ji wai yana son shi. Amma dai abin da ke da kwai yanzu, ki dai ƙara nazari. Na baki wasu 'yan lokuta domin ba zan takura maki ba. Na baki wasu 'yan lokuta ki ƙara nazari, ki yi tunani, ki yi shawara da magabata. Yanda kuka yanke cikin kwana 2 sai ki gaya mani. Kin fahimci da abin da nake nufi?
Ai a dai haƙuri ranka ya daɗe.
A'a, wannan dai shawara dai ce na baki, dai je ki yi shawara saboda yana da matuƙar muhimmanci.
Ina dai ƙara ba da haƙuri ranka ya daɗe.
Yanzu dai komi kenan insha Allahu zan ji daga gare ki Komi kenan zan ji dai ki yanke shawara, ki yi magana da magabata, saboda su ina gani za su baki wasu shawarwari waɗanda ke ƙila ba lodi ba ne a ce kin hango su ba.
Akwai wanda na riga na fitar da ina dai ƙara ba da haƙuri.
Insha Allahu da fatan za ki yi ƙoƙari cikin 'yan kwanaki bin da na ce ki yi ƙoƙari ki shawaran nan ki yi ta.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullah. Asma'u, barka da zuwa.
Hajiya, Fatan kuna lafiya.
Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah.
So Allah ya taimaka.
To gani tun da na ji wannan kira, na san cewa abu ne mai matuƙar muhimmanci, shi yasa na ce bari na hanzarta na zo.
Gaskiya ne Asma'u. Dama na kirawo ki ne za mu tattauna wata magana wacce da ita nake kwana kuma da ita nake tashi.
Ikon Allah, to ina sauraron ki.
Akan maganar Malam Ahmad ne. Tunda ya zo ni dai na yaba da hankalin shi da tunanin shi da kuma ƙoƙarin shi. Na dai yaba da halayen shi gabaki ɗaya. To kawai sai na ji ya kwanta mun. To shi ne ya sa na ce bari in kirawo ki, ki zo mu ji ya za mu ɓullo ma al'amarin.
To, kai amma na ji daɗi, ai kirararari. Ai ko dai na ji daɗi, na yi farin ciki sosai. Kuma dama duka gidan nan mun lura da haka. Kawai dai magana ce ke ba mu yi ba. To ai ko insha Allahu za mu zo mu fara shirye-shirye ba tare da ɓata lokaci ba. Fata na a nan shine ki ban min komai a hannuna. Insha Allahu zan je na same sa za mu yi magana. In Allah ya yarda.
Masha Allah. To Asma'u, insha Allah na ji daɗin haka sosai.
Haba.
Insha Allah na gode.
Ke ce da godiya, babu
Ba komai, insha Allah. In Allah ya yarda, na gode.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Na yi farin
Komi kuke so UG za ku samu. Karatu har 'yan dirama gare mu. Waƙa, rahoto, duba channel ɗinmu. Sahihan labarai muna kawowa ta al'umma ce. 'Yan uwa. Shirye-shiryen UG kaɗan zani bamu. Waiwaye tarihin magabatanmu. Jawabai daga malamai za ku samu. Zaman aure, zamantakewa, ku dudduba.
Malama Asma'u, ya gida?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Lafiya lau, ina can gida zaune sai na ji kiranki. So shine he na zo in ji ko me ke faruwa.
Tabbas haka ne.
Insha Allah.
Ni ma Hajiya ce ta kira ni.
Na'am.
Akan wata muhimmiyar magana.
Na'am.
To bayan na je na amsa kiranta, da na dawo sai na ce to bari in hanzarta in kira ka ka zo.
Na'am.
Saboda magana tana da matuƙar muhimmanci.
To, wannan wace irin magana ce haka?
To tabbas ta kula da yanayin ɗabi'unka, yanayin amanarka, sannan kuma da yanayin yadda kake mu'amala da mutane. To shine hakan ita kuma yasa tana ƙaunar ka.
Ikon Allah.
Har tana fatan ku ƙulla alaƙa ta aure tsakaninku.
To.
Shine na ce wannan ba abu bane wanda za a yi wasa da shi saboda mun yi murna, mun yi farin ciki da haka. Shi yasa na ce bari in hanzarta in yi maza in zo in sanar maka da wannan magana.
Kamar ni? Ikon Allah. Kamar ni ina da wannan matsayin da Hajiya za ta ce tana yi na ko tana so na?
To gaskiya, saboda ai duk mutum mai kyakkyawan ɗabi'u haka to ana so a rayu tare da shi ne.
Kai.
To shi yasa na ce ba zan yi wasa ba ko
Gaskiya ne. Na yi mamakin wannan magana gaskiya sosai kuma na ji daɗi.
To ai mu ma muna cikin farin ciki sosai.
To na gode ƙwarai, na gode ƙwarai. Insha Allah.
Yanzu kamar ni in ce ma Hajiya Kubura ina santa, bata dibi ƙimar rawani na ba, bata dubi darajata, bata dibi yadda nike gudanar da mulki ba, ni ke tafiyar da komi a cikin wannan gari nawa, amma wai ta watsa man ƙasa a ido ta ce ba ta so na. Hai, amma abun nan ya ban mamaki, wanda ni ake zuwa ana cewa ana so, ba ni ke cewa ba ina so, amma wai yau in je da kaina wai a watsa man ƙasa da ido ga ido. Wallahi wannan abun ba zai tafi haka nan ba, ba zan bar wannan abun ba. Kai.
Ya kama ni, ya kauce. A'a. Kai.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Ah, kai.
Ah.
Rai ba guri.
Ah, kai, Awal.
Ya kake ne?
La, garau.
Ya garin?
Wallahi alhamdulillah.
To wai ya ake ban ga shayi ba?
Wallahi kuɗin siga ne yau babu, ka san siga. Baba siga ya yi tsada.
Kai.
Wallahi.
To ya social media take?
Kai, media yanzu nan daga ita na sauka. To sai na kamo wani game nake kallo. Wai ka san abin da ke faruwa media? Kai, wani labari na gani an buga. Wato wai shugabanni na ƙasashe, malam, da masu kuɗi, malam, sarakai, wai sun dage wai ni Hajiya Kubura suna son ta amma ta ƙiya. Daga ƙarshe ka san me ya faru? Yau wani baran gidanta.
Eh?
Billahi lazi wai shi take so. Kai kaji.
Baran gida fa?
Kai! Wallahi yaronta. Wai shi take so. Wa ma ya sani ko asiri ya mata, ka san yanzu mutum da ya ga ya shiga kawai sai asiri.
Kai.
Duk wanda ya samu ya shiga wurin mai kuɗi to sai asiri. Wa ya sani?
Amma ko na da ban mamaki yake.
Wallahi da kwai ban mamaki. Wai a ce kai ka dubi girman mai martaba. Mai martaba.
Yo ai ni har an ce har da shugaban ƙasa ya zo neman ta.
Eh, amma ta ƙiya. Wallahi ta ƙiya ina gaya ma. Kai, al'amarin ya bani mamaki.
Ai dole.
Kai, al'amarin ya bani mamaki. Mai martaba sun kutu kuma ta watsa mai ƙasa a ido. Gaskiya al'amarin Hajiya Kubura ya bani mamaki.
Ah, akwai mamaki.
Ni yanzu Yau akwai bal yau. Za ka je?
A zan je bal.
Da Allah.
Ayo.
Kai, ai wasan yau mai zahi ne.
To na sauran majalisa wai.
Wallahi duk ba su shigo ba, kila an samu wani faskare ko na aiki cikin unguwa.
Hai.
Ai, garin ya ɗan yi ciki ne, ya ne me zan samu nan gaye? Dan ba ni wani abu mana ko na sigari ne.
Kai. Ba.
Waya, kai kwara ma ni da kai kai wata waya can wuraren da Allah haba.
To, ka san gane da yake ko?
Kai haba, ba komai yanzu wurinka?
Kai, gaskiya mu tashi mu je huskare, na ji ai man magana huskare.
A kai haba, mu nan ai mu kai.
Zama
A kai haba. Dawo lahiya, in ka dawo dai ka cira min wani abu.
To shikenan.
Yawwa Hajiya, ba komai ba ne ya zo da mu gurin nan illa yanayin cece-kuce da muke ji ga al'ummar gari. Suna cewa ga gwamnoni, ga sarakuna, ga attajirai da sauransu duk sun zo kan lamarin aurenki. Amma sai muka ji labarin cewa wannan marayan gidan naki shine za ki aura. Kuma mu a matsayinmu na manyan gari masu faɗa a ji, shine muka ga ya kamata a ce mun zo mun baki shawara. Bai kamace ki ba kamar yadda kike Hajiya a cikin gari da ma ƙauyuka da sauran wurare da dama. Kowa ya san ki, ke attajira ce. A bara na gidanki za ki aura.
To, na ji dukkan bayanan da kuka zo da su. Sannan kuma na ji dukkanin maganganun da kuka yi. To, ina godiya. Amma ban tari hanzarinku ba. Ni wannan wanda na fitar, na duba cancantar shi da yanayin riƙon amanar shi da kuma kamalar shi, shi ya sa na fitar da shi a matsayin mijin da nake so wanda zan aura. Amma idan kuna ganin akwai wani wanda yake da ɗabi'u irin nashi a cikin wannan nahiya tamu, to insha Allahu ina shirye da man shi, to kuma insha Allahu zan karɓi wannan buƙata taku.
To kaga ka rabu da ita, domin duk shawarwarin da ya kamata ka gabatar mata ka gabatar mata, bata aminta ba. To kaga duk wani abin da zai biyo baya nan gaba, ko bayan an yi auren ko kuma kafin a yi auren, mu dai matsayinmu na manyan attajirai na wannan nahiya, to mun ba ta iya gudunmuwar da ya kamata mu ba ta ta shawara, kuma ba ta yi amfani da shi ba. Saboda haka ba mu da matsala da haka. Saboda haka duk abin da ya biyo baya, to sai ki karɓe shi a yadda kika same shi. To tashi mu tafi.
To ni ko nan ne ma'aikatan nan kuwa? Eh, na gani ya ce man Mukaifa Taya. Yes. Billahi lazi nan ne. Bari in shiga. Ni ko manajan ma na ciki? Bari dai mu gani. Bari mu gani. Bari in sa wayata silent saboda ni ko manajan ma na ciki? Bari dai mu gani. Ah, wa yake kira na ta waya haka? Ok, kai abokin harƙalla ne kenan. Hello, salamu alaikum. Ah, kai rai ba guri da kenan. Ai yanzu mun abin gannan mun samu ci gaba. Eh, wallahi mun samu ci gaba. Kai alhamdulillah, wai ka san abin da ke faruwa? Wallahi ba zato ba tsammani. Kawai sai ga ina Ibrahim. Wannan dai, eh wannan dai na unguwarmu. Eh yauwa, manajan gidan Hajiya. Wallahi ya kira ni ya ga zaman da banzar da nake yi cikin unguwa. Kawai ya tausaya man ya samo man aiki a wani ƙaramin kamfani haka na Hajiya. Ni ko kamfanin dai tayoyi ake saidawa wurin ko Mukaifar Taya ne? Eh, ina ga dai haka suka rubuta. Mukaifar Taya zahiri. To kaga daga yanzu suna na ya tashi daga rai ba guri, yanzu rai da guri nake insha Allah. Yauwa to na gode, yanzu ma na zo zan ga manajan insha Allah. Sai an jima in na dawo za mu haɗu cikin unguwa. Yauwa, yauwa, na gode abokina, na gode abokina. Yauwa. Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Wane ne? Ok, shigo, shigo.
Ka iso kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya taimaki mai girma manaja.
Ah, haba, Malam Abu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Wuni lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya kasuwa, ya ƙoƙari?
Ah, lafiya lau, alhamdulillah.
Ya ofis?
Ofis, alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah.
Ka samu zuwa kenan.
Eh wallahi, ai da kuka yi man nasiha nan kan zaman cikin unguwa bai da wani amfani.
Gaskiya ne.
Kuma da na je gida dai na gaya masu tsohi haka.
Gaskiya ne.
Kuma suka ƙara ƙarfafa ni kan shi aikin.
Masha Allah.
Shi yasa na yi hallaro gaskiya ba tare da na tsaya ɓata lokaci ba, insha Allah.
To alhamdulillah. To dama gaskiyar magana, ko ba komi, idan ya zama cewa aka ce a rayuwa a wannan lokacin kana da ko ba komi kana da sana'a, za a tashi waye gari ka san inda za ka je, ka san wani abu da ke shigo maka yake fita. To alhamdulillahi za ka ji harta a wurin mutane ka fi kima a idonsu. Ko ba komi kila nan gaba kana so ka zama na cewa ka sami iyali misali. To yanzu duk inda za ka je neman mata aure, in dai ya zama na cewa baka da sana'a, kallon kallo kallo za a rinka yi maka.
Subhanallah.
Wannan shine gaskiyar
Kaga ko ina son Asma'u wallahi tallahi.
To ka gani ko? Kaga kamar na ma shiga zuciyarka, ashe akwai. To ka gani. To saboda haka gaskiyar magana wannan ba matsala ba ne ba, tunda Allah ya saka abin ganin ka zo. Amma abin da nake so in baka ai a wurin nan za mu baka ɓangaren accountant ne saboda shi Ah, to ko ya maka kaɗan?
Wurin kuɗin kenan. Eh? Manaja, a yayi. Wallahi, wallahi, wallahi yayi.
To masha Allah. Saboda shi accountant namu ɗin mun abin ganin ƙara mishi matsayi. Shi ya sanya ya nace to kai bari mu baka wannan abin ganin ɗin. Insha Allah.
Alhamdulillah.
Kuma in Allah ya yarda zaka ji daɗin aiki da mu, tunda ko a cikin unguwa na ga kai mutum ne wanda ya iya mu'amala da mutane.
A mu
To abin da muke so dama kenan mu nan guraren, ka iya mu'amala da mutane a wurin aikin mu.
Gaskiya ne, Na'am.
Domin mu nan gaskiya kamfanin nan na ita Hajiya wanda ta sa ma yayan mu kai fataya, to muna da garan baki, muna da son jama'a da sauransu. Saboda haka muddin ka iya zama da jama'a, to alhamdulillahi za ka ji daɗin zama a nan guraren. Za ka ji daɗi sosai.
Insha Allah, ina godiya sosai.
Masha To amin ya Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimaka.
Sai kuma a dage da addu'a.
Gaskiya Insha Allah manaja.
Sai a dage da addu'a.
Insha Allah manaja.
Saboda haka yanzu kana iya zuwa, duk ma dai yanzu ka ɗan yi rana, amma gobe idan Allah ya kai mu, in dai ka shirya lafiya lau, kawai sai ka zo ka fara aiki.
To ba damuwa, to ba damuwa. Insha Allah manaja.
Insha Allah.
Insha Allah.
Sai an jima ko?
Insha Allah.
Shikenan.
Eh, wai nake cewa manaja, a samu ko na express da yake.
Ba matsala, ba matsala.
Wallahi da yake.
Ah, lafiya lau, ai na san, na san, ba matsala. Ga shi sai a je a hau express ko?
To, na gode.
Madalla,
Allah ya saka.
UG Channel, UG raba gardama, suke muku sallama, kuma ga su da azama, sun zama raba gardama, sun shilla can sama, daga su an gama, su ne raba gardama, Allah ke yi musu, shi ke dafa musu, ba mai yi mini musu, mai hasada sai ka mutu, za a gan ku a bar ku ne, yadda na Khadijatu, UG Channel.
Yawwa, ba sunan lafiya lau, na gode. Eh, sai an jima. Yawwa, ina Halimatu?
Gani, sannu da shigo.
Yawwa, ina Aisha take?
Gani nan.
A kabewa ake yankawa?
Eh wallahi, yana ɗan gyara.
Yawwa to. An shi mana, ina so in bi muku sako in tafi.
To.
Abinda nake so da ku, wayannan abubuwan da duk na kawo, ina son in tabbatar muku cewa ko menene da kuka gani nan guraren, kun ga ai guda guda ne, to za a lullunko wa'insu ne. Wannan za a ƙaro buhu 5, wannan za a ƙaro katan 7, wannan kuma katan 8 za a ƙaro. Sai mai da magin nan, doya duk za a ƙaƙƙaro. Kun gane? Yawwa, sannan akwai cefane yana nan da na sa za a zo a kawo ɗan motar nan hijet, maybe dai zai isa. An gane?
Eh.
Akwai kuma kaji. Za a kawo kaji guda 500. Guda 100 su za a yi amfani da su wurin ita miyan shinkafa ɗin nan. Jollof ɗin wannan macaroni da taliya a yi amfani da guda 100. Sauran sai a yi soya su ɗin ne, yawwa.
To lafiya lau.
Kun gane? To saboda haka kun ga muna da baƙi sosai. A mai da hankali da Allah, ko makwabta za ku kirawo wanda za su zo su kakkama muku daga baya sai a san yadda za a yi. Alhamdulillah, to haka nake so da Allah. Kada a ɓata lokaci. Kada a ɓata lokaci. Kuma duk abin da aka ga ana da buƙata, a mai da hankali a kira ni.
Wayannan kajin da sauran abincin da za a kawo, da an ƙara minti 20 kuka ga ba a kawo ba, to a tabbata da an kira wani an gaya mu. Kun gane? Yawwa, to ci gaba da aiki. Babu wani abu ko? To shi ke.
UG Channel ta mu ce, kuma tashar ta ku ce. Tafiyar a yau ta tafi, kowa ya taso mu je. UG tashar DJ ce.
UG Channel ta mu ce, kuma tashar ta ku ce. Tafiyar a yau ta tafi, kowa ya taso mu je. UG tashar DJ ce.
Sunan Ubangiji shi zan sa dukan lamari.
UG Channel ta mu ce.
Kafin ka ganni na ɗau azama ina hanzari.
UG tashar DJ ce.
Yau ma tasha ta Khadija ta zana washe iri.
UG Channel ta mu ce.
UG Channel TV domin ai tashar DJ ce, ta Khadija ce.
UG Channel ta mu ce, kuma tashar ta ku ce. Tafiyar a yau ta tafi, kowa ya taso mu je. UG tashar DJ ce.
Ninko salati gurin manzo Abul Fadima.
UG Channel ta mu ce.
Da ɗiyan gidansa tsarkaka daga su an gama.
UG tashar DJ ce.
Na gaida duk auliya'u da su muke takama.
UG Channel ta mu ce.
Baban Haila mai son ku ba za ya to.
Ranar mata ta duniya, ranar haifar sayyida. Wasan zara ubanci buɗe kun rangada. Wasan zara ubanci buɗe kun rangada. Ina kuke mata maza a tafawa sayyida. Tsokar manzo nake wa baitoci a gida. Ƙauna da ke ce kurban faɗa. Sannu da sauka uwar imamai ummul huda. Sannu da sauka uwa ga Zakzaky muka gida. Uwar zaki Shehu ya kudu da haya sayyida. Ya bai ko da yaushe in na fita in faɗa. Biyayyar mata ta kan batula yanzu gada. Allah bai yi kamar ka ba kuma har abada. Kai Fatima tsagar Rasul ce shi ne ya faɗa. Idan kika yarda ilahu na yarda sayyida. Rabbi yana yin fushi idan tayo a guda. Rabbi yana yin fushi idan tayo a guda. Yarda da kukan Rasulu ƙaunar ki na kwamfada. Ki mani tafi na waƙe gundarin Ahmada. Wannan da Rasulu ya fi ƙauna ita zan faɗa. Salamun lahi alaiki tsoka ta Muhammada. Salamun lahi alaiki ya ruhal Ahmada. Barka da zuwan kina na oyoyo sayyida. Ina barci na ganki kullum ina gyangyaɗa. Ya maulati batulu zara ki ke da Yayyar mata ta kan batula yanzu gada. Zara sayyida.
Masha Allah, masha Allah. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan muhimmiyar rana, ma'ana ranar aurenmu. Kuma babban abin da ya ƙara nuna man izza da kuma ɗaukaka ta Allah, ta yadda duk mutane da yawa suka hito suna buƙatar ko neman aurenki. Amma cikin ikonsa ya nuna masu duk ba su isa ba. Ni kaɗai aka ba wannan dama. To babu abin da zan ce ma Allah sai dai in gode masa. Kuma Allah ya ba mu nasara. Allah duk wani tsautsayi da ke cikin wannan aure, Allah ya kauda mana shi.
Muna ƙara godiya ga Allah. Sannan kuma kai ma ina gode maka da Allah ya sanya na yi maka Wannan tayi kuma ka anshe shi da gaugawa har Allah ya tabbatar da wannan al'amari. Saboda haka ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Saboda haka yanzu kamar yadda ake tafiyar da kasuwanci, so to yanzu insha Allahu da dukiyata da ni kaina gabaki ɗaya na sallama maka. Insha Allahu duk abin da ya dace a ci gaba da yi. Sannan kuma a ci gaba da taimakon bayan Allah kamar yadda aka saba.
Insha Allah.
In Allah ya yarda.
Insha Allahu za mu riƙe amana da kika ba mu. Kuma ki taya mu addu'a Allah ya sa hannu a cikin al'amuran.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ya fa mana.
Insha Allah.
Allah ya taimaka.
Na gode ƙwarai.
Bismillah. Ku ci abinci.
To, insha Allah.
Ko sai na baka?
A'a, ki dai fara shi, ba sai an bani ba, a fara shi dai.
Kai tabbas Halifa shine jari. UG Channel TV, al'umma ga babban alkhairi. UG Channel TV wata kafa ce mai kawo labari. UG Channel TV in dai ta faɗa kada ku yo inkari. UG Channel TV komai na tashar yin shi ake yi a tsari. UG Channel TV san ba mu ragewa sannan ba ma ƙari. UG Channel TV ba ma gulma, tashar mu ba ta sharri. UG Channel TV ga tashar musulunci mai rarraba alkhairi. UG Channel TV manufofinta masu kyau ne tari tari. UG Channel TV ga giwa da tafiyar ƙasaita.